Gaskiya bane ba.
Ƙarya ne.
Abinda na yi a fahimta, ai fahimta, ana magana fahimta. Duk abin da baka yarda da shi ba kawai, yawwa, yawwa.
To me yanzu ba me yasa kuma malam masu suka wani lokaci ce wai hadisi ba duka ne yake wanga ba, wanda bai taba manzo Allah ba yake bai da maza, wanda ya taba?
Wanda ya taba manzan Allah ba ruwan shi da shi.
Shi yasa kenan akwai hadisan da ba su taba manzo Allah ba, fahimtan ku?
Kwarai kuwa.
To alhamdulillah, ina son ka bani 10 cikin Sahih Buhari wanda ba su taba manzo Allah ba, she mu san kaman gaskiya kun fahimce ba duka ne ya taba manzo Allah ba. Ba mu 10.
Yawwa, to ka san ita abin da ake maka magana, kamar yanzu a cikin Sahihul Buhari sai a ce ai da kwai salatin da aka ce annabi ya ce.
No, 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 no. Na ce ka bani hadisai 10 tun da ka ce kuna domin mu san kaman ba siyasa kuke yi ba. In ka ce wai ba duka bane, wanda ya taba manzo Allah kawai kuke magana da shi. To yanzu she ka ba mu 10 wanda ku yi binciken shi lafiya kalau bai taba manzo Allah ba. Ba mu 10.
Kana ji?
Ba mu 10.
Kai fa yanzu nan so kake nuna ma duniya jayayya zaka yi da ni.
A ba malam, malam, yi haƙuri malam, yi haƙuri malam, kaka fushi, kaka fushi, don Allah kaka fushi. Na gama ka da Allah.
Kawo min hadisi huɗu, ni zan kawo 10, kai ka kawo.
A kai dai ka kawo 10.
10, kai kuma ka kawo.
To ni na tambaye ka, ka 10 wanda hadisai cikin Sahih Buhari ko Muslim, 10 da kuka yi imani da shi kamar shi bai taba manzo Allah kuma daidai ne, 10.
Yawwa, to zan kawo ma. Da kwai hadisin da ya ce ta'arifuni qabla an ta'buduni. Ku san ni gabanin ku bauta mani, ku san Allah kafin ku bauta mani. Me ya ce ma annabi nan? Me zaka ce kuma kai? Kai ka zo ka ce ƙarya ne nan? Annabi sannan a hadisi, dan Allah jira. Kana kai ka ce in kawo
ma. Eh, za mu yi shi ɗaya bayan ɗaya ne, shi yasa ba ɗaya mu tafi, mu tafi. Ina da tambayan da zai yi, amma ina son ka sauke tukuna ne.
Yau to ka bari sai kuma hadisi guda wanda ya ce sallu kamar ra'aytumuni, ku yi sallah kamar yadda kuka ga annabi na yi. Kuma Alqur'ani ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun, kuma ku je ku yi koyi kamar yadda kuka ga annabi yayi. Me ya raba wannan ayar da wancan?
To yanzu ka yarda da kenan ka yarda kamar wannan
kuma sai ka je ka wannan kalamu kaga fasara ce, ba wani abu ba.
A ka yanzu ba samu haƙuri, samu haƙuri Malam Hussein. Kenan ka yarda kamar manzo Allah ya fada wannan ko?
Na koda an ce koda ba shi ya faɗa ba, tunda magana ba ta saba.
A in dai batun musulunci ake yi, ba ce koda in shi ya faɗi, a shi ya faɗi ko ba shi ya faɗi ba, ka yarda shi ya faɗi ko ba shi ya faɗi ba?
Yanzu ba magana muke da kai ba.
Ina tambayan ka wannan abin da ka karanta cikin Sahih Buhari da ka ce ku kun yarda da wannan hadisin da sai nake da ka yarda kamar manzo Allah shi ya faɗi ko ba shi ya faɗi ba?
Wannan magana ce wadda mutane suka yi, amma bata saba ma magana manzon Allah ba, bata saba magana.
Kai nake son ka ba mu amsar mu, ka yarda kamar manzo Allah ya fada wannan ko ba shi ya fada ba?
Ni wannan magana dai na yadda ba ta saba ma da abin da manzon Allah ya faɗa ba, domin Alqur'ani babu ya kare ta.
Ka yarda shi ya faɗi ko ba ka yarda shi ya faɗi ba?
O ga aya ma na jawo ma haka ce na.
Mun zo kan hadisin, kace kun yi imani da wasu hadisai wanda bai taba manzo Allah ba. She nake so yanzu mu tabbatar wannan hadisin nan da ka karanta da manzo Allah ya faɗi. She na ce ka yarda manzo Allah ya faɗa haka nan ko ba shi ya faɗi ba?
Wannan magana dole dole ma ka yadda, tunda ai bata saba ma Alqur'ani ba.
A'a, ni ba shi nake ta man ka yarda manzo Allah ya faɗa wannan hadisai guda biyun da ka karanta ka ko ba ka yarda shi ya faɗi ba?
Yanzu wannan magana
Ba a'a, malam Hussein, ka gaya mini, ka yarda wannan hadisai guda biyu da ka ce shi kun yarda da su, ka yarda manzo Allah ya faɗi ko ba ka yarda ba?
Na yarda annabi ya faɗi wannan magana.
To ka yarda annabi ya faɗi wannan maganan nan. Allahu akbar. Kenan Sahih Buhari ka gan kaman gaskiya na ciki kenan, domin yanzu gashi nan kai da ka ce kuka ci wurgi da shin nan, yanzu ka fito da baki ka ce ka yarda kamar wannan maganganun nan annabi ya faɗi. To yanzu wa ya gaya maka kamar annabi ya faɗi wannan maganan nan?
Saboda bai saba ma Alqur'ani ba, kuma magana daidai take da magana Alqur'ani.
No, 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 no. Wa ya gaya maka annabi ya faɗi? Tun da ka ce ka yarda, ba cikin wani littafi daban ka gani ba, cikin littafin hadisan ka ce ka yarda kamar annabi ya faɗi. Yanzu wa ya gaya maka kamar tabbas wannan magana na annabi ya faɗi? Ya kamata ka gaya mini, wani mala'ika ne zo gaya maka ko wa ya gaya maka?
Sahihul Buhari.
Maganar Qur'ani ce suka ɗauka suka sa cikin Sahihul Bukhari.
Na ce maka ka ce ka yarda da wannan hadisi nan kamar manzo Allah ya faɗi. Yanzu ina tambayan ka yanzu, wa ya ga ma kai kamar annabi ya faɗi wannan abin nan? Mala'ika ne zo gidanka ko wane ne? Ina so kai ma kanka adalci wa Malam Hussein, ka ba da amsar nan, ka kai fushi. Sunan ka na da nauyi, sunan jika manzo Allah ne. Kaka fushi, Malam Hussein. Malam Hussein, na ce ka gaya mini, wa ya gaya maka kamar manzo Allah ya faɗi wannan abin nan tuna kai imani da shi? Ya gudu, subhanallah, ya gudu. Jama'a, kun ga yanda abin yake, kun ga games nan, kuna gani. Ya kamata ya kira zo amsa sauran tambayoyi nau, domin yanzu muka soma wasan wutan. Yanzu na soma wasan wutan da shi, yanzu ya ga muna, domin yanzu kun da sannu yanzu ya yarda o we wannan da ya yi ma yarda manzo Allah ya faɗi. To yanzu tambayan shine, wa ya gaya maka kaman tabbas manzo Allah ya faɗi? Yanzu ya kamata ka kasance kai ba annabi na maka wahayi ko kwa wani ya faɗi maka? Yanzu wa ya gaya maka wannan abin da malam ya kasa ya gudu? Kun ga magana da nake gaya muku nan kaman games na ciki yo, games na ciki. Ka gani? Shi yasa yanzu ku kun ce kaman a doki abu a sa shara, amma cikin tambayoyin da ake muku kuma kuna ta tattaka kayoyi, kuna ta tattaka kayoyi. To yanzu in dai ka yadda kamar wannan maganan na manzo Allah ya faɗi, to yanzu cikin waye taimaka maka ka gane kamar manzo Allah ne? Shine mutumin nan da kuke sine man nau sai a Sahih Buhari, Imam Bukhari da kake sine mishin na shi yanzu ga ashe ya kawo wani abu ko da ƙwaya ɗaya ne, kai yadda ka ce kayan imani da shi kamar manzo Allah ya faɗi. To wanda ya kawo wannan abin da shi zaka sine ma yanzu ka ce kana wani tafiya daban, yanzu a zo a yi menene menene. Kaga inda nake ga muku kaman kuna da matsala kenan, kuna da matsala kenan. Ba ku son kuna duba abin nan critically. Nan Cable FM ina ga maka ka samu kwanciyar hankali, mu yi tattaunawa, mu fito maka abin nan ɗaya bayan ɗaya, ka ga abin nan gashi nan karara, ba wani wanga ba ne. Shi yasa nake ce mishi kwantar da hankalin shi, kar ya fushi, ya kwantar da hankalin shi, mu yi maganan nan komai ya fito. Ai shi gaskiya yanda yake kenan, ba wani haka haka da shi, da kwanciyar hankali da sannu sannu za ka gan gaskiyan yana fitowa, yana fitowa, yana fitowa. Kaga shi yasa wato bai yin possible ka yi wulgi da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ka yi musulunci. Kun ga yanzu abin nan ina fitowa, kun ga yana fitowa. Shi yasa za mu doko wasu kira kuma, in mutum ka zo ka kwantar da hankalinka, akwai tambayoyi fo, akwai tambayoyin da yake suna nan critically da ya kamata muna bibiyan su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ana tafiya haka nan, ana tafiya haka nan. Wato alhamdulillah rabbil alamin, ba mu so wani wanganan in ka zo, in dai ka zo gaya ne kawai wangan kaman ka zo ka amsa tambayoyi na yi magana da kai. Malam Hussein ya taka kaya, ya taka kaya. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wasan wuta za a yi.
Ka za a yi wasan wuta da kai?
Eh, na zo ka yi wasan wuta da, amma ina son adalcinka.
To za mu yi ma juna adalci dan wa ka sama kuɗi. Ka san a tattaunawa ana so a gane gaskiya ne ko ba haka ba ne? Gaskiya ke so a gane.
Ba na so ka kashe ni saboda sai ka kashe waya ka ce wai na gudu. Ban gudu.
A'a, to inda ba ka zo ka gudu ba ne, ka amsa tambayoyi, alhamdulillah. Guilty conscious kenan. Ka sha wuta yau kai. Dan wa da zu kaga na ce ka lissafo ko ba kai ka kiran ba, amma in ba kai ba ne dai mu ci gaba. Kai kuma almajirin malam masu suka ne ko?
A tsaya.
Na tambaye ka, kai almajirin malam masu suka ne?
100%.
100%. To yanzu ba mu so mu yi wani magana mu bata lokaci, tambayoyi ne, amsoshi muke nema, amsoshi muke nema. Shin dan wanka almajirin masu suka kuma ya zo yi magana. To yanzu Sahih Buhari da Muslim da sauran littattafai hadisai, ka yarda dukkansu da ke cikin a sa shara, ko dai yanzu ka dawo wasu na cikin magana manzo Allah ne? Don dan wanka wancan ya ce ya yarda wasu manzo Allah ya faɗi, kai ya menene matsayinka?
Ai wayannan hadisin ba maganar manzon Allah ba ne su kaf.
To yanzu shi dan wanka da ya zo shi ma babba almajiri malam masu suka ne, ya yarda ya ka guda biyu ma ya ce ya imani manzo Allah ya faɗi. Yanzu kaman kuna da matsala tsakanin ku kenan ko?
Minti nawa ka bani? Minti nawa ka bani?
A kaka zo min da wannan abin, mun zo kai kana presentation ne. Ina tambayan ka, kai yanzu kai ka ce matsayin ka almajiri malam Masussuka, ka ce dukka Sahih Buhari da Muslim ba gaskiya cikin ko magana manzo Allah ko da cikin. Amma ga dan wanka shi kuma almajiri malam Masussuka ne, ya zo ya ce wasu sun cikin su magana manzo Allah ya ka guda biyu ce ya yarda manzo Allah yi wannan magana. Ya za ku yi da wannan saɓani tsakaninku?
To ba ni minti 2.
Muna In baka minti 2, magana.
Ba ni minti 2. Yawwa.
Kan topic na fawo.
Shi kan topic din ne ai.
To bismillah.
Shi abun da ya gaya ma duniya suna ji, abun da ya gaya maka satowa suka yi daga cikin Kur'ani suka shigar, ba manzo Allah ba ne ya faɗi, ba manzon Allah ba ne ya
Oh, an sato ne daga Alkur'ani aka saka cikin Sahih Buhari.
Eh, aka sa. Ai ana yi, ba a yi kai ka ana yi.
Ah, kenan wannan an saka a cikin Sahih Buhari, kenan cikin Sahih Buhari akwai Alkur'ani ciki, kuka ci a doki Alkur'ani sa shara.
Kowa suka yi suka lankaya suka
Na ji mu doke shi ma kamar maganan ka an sata ne Alkur'ani, aya Alkur'ani aka sata aka sa cikin Sahih Buhari. Aya Alkur'ani na kuka ci a doki sa sharan nan. La ilaha illallah. Kai ka ce da kan yanzu ka zo ka ce kamar an sata wannan magana ne cikin Kur'ani. Aya kenan shaka za ka tura cikin Sahih Buhari. She nake tamman ka, to yanzu mu doke shi an sata aya ne cikin Sahih Buhari, shaka je a cikin Alkur'ani kamar da ka fada, shaka ja ka saka cikin Sahih Buhari. To wannan littafin nan da wannan ayoyin Kur'ani ke cikin shi ka ce a doke a sa sharan nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ka daina ka tambaye ni kace ka bani mintuna kaza ba.
Na ban tare ka ba, ina son ka clarify wurin nan no jama'a masu sauraro. Yanzu shi ya ce wai wannan hadisai da dan wanshi wancan ya kawo suka ce su yi imani kamar manzo Allah ya faɗin da wai aya ne aka sata cikin Alkur'ani shi aka ja ka saka cikin su Sahih Buhari da su Sahih Muslim. Shi nake ce mu doke shi ma an sato aya ne aka ja ka saka cikin Sahih Buhari da Muslim. To wannan Sahih Buhari da Muslim da kuka yadda ayoyi ma kuka an saka ciki, shi kuka ce wai a doki a je a sa shara. Kenan Qur'ani da kanshi nan na mutuncin da kuke ma Qur'ani, na girman Qur'ani.
Wannan fa kai ka faɗa, kai ka faɗi wannan, duk magana da kake ne kai ka faɗi wannan.
Ba ni na faɗi ba, da bakin ka kace an sato wannan aya ka sa Qur'ani, kai ka faɗi. Dan wa na ce maka kaman ka sha wuta yau, da bakin ka ka faɗi kaman cikin Qur'ani aka sato aka saka cikin wannan littattafa hadisai nan, ba ka ka fada ba?
Fu'adu, Fu'adu, salamu alaikum.
Ba kai ka fada ba.
Fu'adu, salamu alaikum, ka ansa sallama.
Eh, na ce kai ka fada ko ba kai ka fada ba?
Ka banne sauka, banne sauka, ka zo kana ta magana fa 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 haka baka da gaskiya kai da MP.
Ji, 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 yanzu ba am a 34 34, kana ji, in kana so ka yi magana za a bar ka yi magana, amma in ka taka kaya dole ne mu bar ka san ka taka kaya. Maganan da kake yi domin kuna gudun wannan abin da dan wanka da kanshi ya fada, sai kai ka ce kaman wai wannan hadisai guda biyun da ya zo da shi ce ya yarda manzo Allah ya faɗi nan, sai ka ce kamar aya ne aka sata aka tura cikin Sahih Buhari da su Sahih Muslim. Shi na ce maka mu doke shi ma aya ne aka sato aka ja ka saka cikin Sahih Buhari. Ba ku gan girman wannan ayan nan da ke cikin Sahih Buhari da kuka cewa doke a sa sharan? Shine maganan kenan, aya ma ba ku kansu da ayan kenan.
Wannan shi ake kira forgery. Wannan shi ake kira forgery. Eh, shi ake kira forgery, kai ka sani ai, kai ka sani.
Ce sa ayan nan a sa shara.
Kai ka sani. A'a, kai ka san forgery ne wannan. Ko ba
ya zama forgery. Ya zama forgery.
Forgery ne. Ka ɗauko abun da ba kai ka yi ba, an riga an yi shi, ka ɗauko ka saka a cikin takardanka saboda mutane su yadda da wannan abun ɗin. Shi ne forgery ne wannan. Kai
To amma mu doke shi an saka, an sata aka saka cikin shi, aka sa Qur'ani cikin shi, baka gan abin takaici ne ku ci a sa shara?
Ni ba wawa ba ne ba. Kana ji, ka daina sa
Ni na ce kai wawa ne, ni na ce kai wawa ne, kima kanka adalci.
Minti nawa ka ban? Minti nawa ka ban?
Na baka minti 2 za ka yi magana, na shiri magana.
Kar ka sa baki a ciki sai na sauka, minti 2 ne ya shiga.
Minti 2 daram.
Yawwa. Yawwa. A tafiyan da ake yi a yanzu da kake magana, hadisan nan manzon Allah bai san da su ba, bai musu stamp ba.
Akasi ma manzon Allah kuka ce ya zo zai yana da rashin lafiya, ya ce a kawo alƙalami ya rubuta abun da mutane ba za su ɓata a kai ba. Su Umar da Abubakar suka yi jayayya, manzon Allah ya kore su. To har yanzu abun shine babu shi. Kuma hadisin nan manzon Allah bai ba je an tantance, mutane ne, malamai ne suka ce a'a, wannan ya inganta, wannan bai inganta ba. A cikin Qur'ani ba abun da ya inganta, babu ma shakka. Qur'ani, duk abun da Qur'ani ya kama ita ne gaskiya. In kai shakka, Fu'adu, ka bar musulunci. Gara ma gaya ma gaskiya. Shi Allah magana ɗaya yake yi. Amma mutum ya zo ya ce ma wai a wannan ya inganta, wannan duk ƙarya ne. Da Bukhari da Muslim da Maja da Muwadda da hadisul Qudusi, duka hadisin nan na Yahudawa ne. Na faɗa, na sake na faɗa. Kai yanzu baraka ɗanka baraka mutu, bayan ka mutu ya ɗauko littafi ya ce zai rubuta abu ya ce da kai ba da stamp ɗin waye? Shi yasa Allah ya hana mu rubuta kowane littafi ka ce yanzu daga Allah ne. Suratul Baqara aya 79, Allah ya yi hani akan wannan littafi, ka zo ka ce wannan littafi.
To na baka minti 2 ma kai uku ma ke ga yanzu. Bari mu fara maka tambayoyi. Mu fara maka tambayoyi. Dan wa kai ka ce kai almajiri Malam Masussuka ne, kuma kana ma kanka adalci, za ka yi adalci. Ka ce a baka minti 2, na baka. Yanzu tambayoyi. Shin ka yadda kamar sallan Magrib raka uku ne ake yin, ko baka yadda ba?
Mu ba mu da damuwa da sallah. Akwai da da damuwa da sallah ne?
To ne ba ni amsa na, ka yadda raka uku ne ake yi?
Mun yadda.
To yanzu Yanzu ina son ka cire muna sallan Magrib raka uku Alkur'ani shi, kaka fita waje, ka je na inda aka kira sunan sallan Magrib aka ce a yi shi raka wato uku, sannan kuma in lokacin da za a yi shi.
Kuma kar ka tambaye ni.
Cire muna wannan kawai, ya so mu san kaman ba ka zo kana wani surutu kawai ba ne, ka zo ka ba mu wannan abin na cikin Kur'ani shi zalla.
Ba surutu ba ne, ba surutu ba ne.
To ba mu Kere ba mu amsan.
Bane da na san iya abun da za ku tafi kenan.
Eh, kere na mun ji, mun ji, mun ji. Kare ba mu so wani kere yanzu ba ban son ka ce ka yi fushi ka gudu. Shi yasa yanzu da kwanciyar hankali na maka tambayar na, kai dai shiga ka ciro muna kawai.
Yawwa, yawwa, mu ba mu da damuwa da sallah
A'a, na ji, ba ce ka dai shiga ka ciro muna kawai ne. Ban son baka ma wani excuse ma ka ce wai an bata maka rai ka gudu. Shi yasa na ce kwanci hankali, inda ina kusa da kan da na sai maka lemu mai sanyi ka sha, amma yanzu muna nisa, amma dai kai dai fi sabilillah ka ciro muna shi.
Akwai smart water a wurin?
Na ce ka dai ka ciro muna shi kawai, ba wani wanka za ka yi ba. Ka saur kana ta magana, kana ta magana, kana ta magana. Yanzu mun zo inda zaka amfanar da mu kan wannan abin nan, ka cire muna, kana bata muna lokaci. Ciro muna wannan abin nan.
Yanzu kai maganar sallah, ni ban da damuwa da maganar sallah.
Kai dai ka ciro muna wannan rakoyi uku na Magrib cikin Qur'ani.
Ko a ina, ko a ina ni ina yin sallah.
Na ji, kai dai ka ciro muna, tun da ka ce ku kun san kun wato cikin abin nan, kadai na ce ka ciro muna uku kawai mu ci gaba. Ya gudu, ya gudu. Kun ga inda suke yin kenan. Wanga inda an ba shi dama ne ya yi daɗin baki ya taka haka, sai ka samani kamar ya gano wani abu, amma empty, empty. Hey, irin ka doki wani empty wato kwa can ka sake haka nan da irin suke nawo. Duban da ya zo yanzu ko kwanci hankali, domin karin ba shi dama ya ce wai an bata mishi rai ya gudu. Sai na mishi da kwanci hankali ya ciro ba biyarin salloli guda biyarin ba, Magrib kawai she gudu. Sai sa yanzu wani ya yarda kaman adadin kenan ya ciro, bai ciro ba. In ka tambaye wanda kuma ya jawo ka ka shiga cikin wannan tafiyan, shi kuma ya ciro, shi kuma shi ya kasa. Amma shi ka san kama abin yana da asali. Sai ka ce kaman ba ce a rubuta wani abu ba. To inda ba rubuta wani abu ba ne, kai na ka samu ka karanta kamar sallar Magrib na raka uku ne? Na ka samu wannan? Ina za ka samu wannan? Eh, mutane ga ni na ga mu kaman muna so mu gane gaskiya ne, amma da kuke yin ga wallahi abin ba ku bari a adalci ya shigo cikin abin nawo. Ku bari adalci na shigowa cikin sha na ganewa kaman gashi na amsoshi na shigowa. Ka gani? Amma wannan kai kana na empty, baka da wani amsan nan. Ya kamata inda kana ma kanka adalci ne, kai kuma ka kasance cikin waɗanda suke neman wannan amsan nan. Amma ka doki abin nan siyasa games, kana tsoro, kana jin kunya ka tambaye malamin ka shi amayo wannan abin nan.
Amma kana ta bi, kana ta haka, kana tana mik haba abin nan dai gaskiya yanzu yanda kuke yin shi nan ba ku sa adalci cikin, ba ku sa adalci cikin, ba ku sa adalci ciki. Yanzu ma ka zo kana faɗuwa kaman dan wanka da ya zo ce ya akwai wasu hadisai da ya yi yadda da su, ya kawo guda biyu, ka ce wai gaskiya ne kun yarda da wannan hadisan, amma aya na ka sata cikin Kur'ani aka saka cikin Sahih Buhari. Shi na ce maka mu doke shi ma an sato ne Alkur'ani aka saka cikin, kenan aya Alkur'ani kuka ce a sa sharan nan. Ka yarda kaman Sahih Buhari akwai aya Alkur'ani cikin kenan. To yanzu da ka yarda akwai aya Alkur'ani cikin, inda kana son ka yi kanka adalci sai ka ce wannan wanda suka ce sun sato cikin Kur'anin nan, zo ka lissafa wannan nan, wannan nan adadin su nawa ne cikin Sahih Buhari da Muslim nan. Da kaga wannan lokacin nan ka fara make sense kaman eh akwai wasu hadisai da ka yarda da su ka wannan fahimtar. Amma kuka ci doki duka sa sharan nan, kaman kuna magana ne kuna ciwo. Alkur'ani kuka ce wa doka sa shara. Nan Cable FM muna decode magana ne sosai yau. Muna decode magana ne sosai, mu yi shi yanda ya kamata yi. Kuma in ka zo a baka dama ka yi magana, ka sha tambayoyi, ka zo ka yi haka haka ka sama ni ka gudu. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Ya sunan ka danwa, daga nake kira?
Sunana Abubakar.
Daga ina?
Daga Lere Local Government.
Mala Abubakar. Da fargaba na cikin muryan ka fa, gyara muryan.
Malam Fuad.
Na'am danwa.
Ya aiki, ya al'amura, ya rayuwa?
Lafiya kalau danwa.
To ina son mika maka tambaya ne guda ɗaya.
Ba wani tambaya da na zo ku ni na ce a zai wani abu ne ba kuka ce yi ba. A'a.
Eh, ina son mika kafin ka tambaye, ina son mika maka tambaya ne guda ɗaya.
A danwa, danwa, kai da samu haƙuri yanzu. Su wa suka zo suka ce ayi iya haƙuri, samu haƙuri. Su wa suka zo suka ce ayi wannan abin nan?
Ina cikin haƙuri ne.
Sai sa nake kara baka haƙuri domin ka san nan Kibla FM mu ba mu so mu bata ma dan rai. Ka gane ko? Sai sa nake baka haƙuri, ka samu haƙuri. Wato ni na kira a zo ayi wani abu ko kuka kira zo ayi wannan abu? Eh, tambaya nake maka.
Eh, ka ce me?
Ni ke kira zo ayi wannan abin ko malam masu suka da su malam nan gugu suka ce a zo ayi wannan tafiyan nan? Waye faɗi?
Allah ne subhanahu wa ta'ala ya ce ayi wannan tafiya.
Sai sa malam masu suka bai shi ina kira malam masu suka ba shi ke kira zo ayi wannan abin ba ko?
Eh, iya bin umarnin Allah ne.
To yanzu ni ban ce a zo a yi wannan yanda kuka ce a yi shi nan ba, kuka ce tsarin da kuka ce a yi nan kan shi muke tambayoyin nan. Kenan kai kana kan wannan tafiyan nan, shi yasa mu je nan kai ka taimaka muna mu mu gane. Ka gane ko? Shi yasa kai za ka amsa tambayoyi. Eh?
Zan amsa, amma ni ma sai ka amsa min tambaya na guda ɗaya.
A'a, inda na zo in yi wannan abin na kira da wannan abin ne shi za ka zo ka min tambayan ka. Amma yanzu ba ku ke kira za yi wannan abin ne, shi yasa yanzu ba bari mu ma juna adalci ba, mu je ka ko ku koya muna abin nan ya so mu gane da hujjojin nan. Ka gane? Yasa bari mu ci gaba.
To amma ina son ka bani amsa tambaya ɗaya zan maka, ka bani amsa, ni ma duk tambayan da ka sai ni ma in yi ƙoƙarin baka amsa, amma sai ka bani amsa tukunna.
A'a, ni ba zai maka alkawari ba don ban zo na kira a yi wannan abin ba.
Ka kira mana, to ina son ni ma ka gane da ni ai tafiyan da kake yi a kai. Kai ina tambayan ka, ka dan gane ko ka dan gane tukunna.
Ka menene tafiyan me tambayan ka ne shine me?
Kai zan maka tambaya ne tukuna, amma ba ita ne topic ɗin da nake son in tambaye ka ba. Yanzu kai dan izala ko dan dariƙa ne tukunna?
Ni dan izala ne ko ni dan tarika ne? Me yasa ka tambaye wannan question?
Eh, sai ka bani amsa tukunna sannan zan maka tambaya.
Eh, menene dalilin abin da yasa ka tambaye ni wannan question?
Sai ka na eh ba ka bani amsa tukunna.
A ya kamata in gane dalili shin ba ka amsa.
A'a, ai idan ka ban amsa shi zan gane, sannan ni zan tambayar da zan maka tukunna.
A ni bari zan kyautata maka ne. Ba dole ba ne don ni ban yi wani, ni na imani da Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da su ake musulunci da shi. Ka gane ko? Sunnan Rasulullah yanda ya koyar a yabu yanda za a yi tafiya kenan, shine wato fahimta na game da tafiyar musulunci. Ban da wani abu wani kaza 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 da na baka amsan da shi yasa abin da yake ka je ka kirkiro Yana cin karo da sunnar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan abin nan ba musulunci ba ne. Period.
Baka ban amsa tambaya na ba.
Na baka amsa da kyau. Kai kai, ku duk wani daban, wannan ya zo wasan yara nan gani. Wannan ya zo wasan yara ne. Na baka ma amsa mai kyau mana. Na gaya maka shine mai Qur'an da sunnar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da shi ake tafiya a fahimci musulunci. Shine fahimta na. Abin da yake ya ci karo da sunnan manzala sallallahu alaihi wasallam ba musulunci ba ne.
Kowa ya kwantar da hankalin shi, Ubangiji Allah ba zai ba su kai ko ina wallahi. Don ma a ce ma malumman mu ba su kalubalantan su ba. Malam Fuad, abin da kike yin ga kawai yana exposing su. Ga sunan sun zo duka sai su fita ciki. Da ka tambayi magana guda biyu sun me shi fita ciki.
Eh, Malam Abdulrazak.
wai layin shi an yi an yanke layin shi, an yi menene menene.
Malam Abdulrazak, sun bar takalmin su aguagu da yawa nan gawo, suna gudu su bar ɗaya. Takalmin aguagu da yawa. Yana sauran da mishi gudu ba takalmin shi da ya taka kai yana takan gai.
In ya zo kuma sai kamar ya shirya ma wasan wuta.
Bai shirya ba.
Guda biyu sai ya fara konewa.
Malam, Tun ban kunna wutan ba sai su gasu.
ya fara gasu.
Kaga ni a ce kaman ga nama za a kunna wutan, tun kafin kunna wutan su sun gasu.
Ya salam.
Ba su da wuya sun gasu su sun da inda ana miya da su ne, su miyan su nan da yanda ka dafa no kana haka gar ya nuna. Ba su da wuya sun gasu.